Kaga Maturi, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi, don ni ba matan yara ba ce.
Me kike nufi?
Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka.
Love binds and it binds forever.
Ina son ka so mara misaltuwa.
Shi yasa kike so ki ga bayana?
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Kin san na kashe mutum.
Good binds while evil unravels.
Na yi haka ne saboda ina son kuɗi, ina kuma son na rayu a cikin daula.
Da idan aka ce zan iya kashe koda kiyashi ne, ba zan taɓa yadda ba, Zubaida.
Suppression is another word for evil. Zubaida.
Ashe duk kina sanar da abubuwan da kika shirya.
Har yanzu ka ƙara tsakanin ado.
Akwai ranar da nake cikin gidan nan naki da dare biki sani ba.
It is also another word for deceit.
Yadda na kashe mijinki saboda soyayyar da nake miki, haka ke ma zan iya kashe ki idan na rasa ki.
MMI Investments Jos returns with a deceitful love story. Zubaida.
Amma kana son ka yi amfani da wannan damar ne ka cimma bukatun ka ganin cewa Zubaida ta yi aure.
Zamana da kai sirri ne. Zan so ka riƙe wannan sirrin. Ina so ka bani lokaci ɗan kaɗan domin ina aiki ne a kan.
Lokaci tafiya yake, ban fa gane miki ba.
Crazy in affection, mad in love, and engrossed in love.
To yanzu in ce ne ka ɗauka kashe mutum, zaka iya kashe shi?
Kamannin ki da nawa sun yi iri ɗaya, wayya haka ne? A masoyi da masoyi sun riƙe ƙauna, wayya take ne?
Kamannin ka da nawa sun yi iri ɗaya, wayya haka ne? Masoyi da masoyi sun riƙe ƙauna, wayya take ne?
Da ganga da mahauci ba su da sabo, kamar Sani da Salisu ne ni da Gambo. Da na zo a gare ki, ki tashi ki tarbo. Maracin soyayya zani da sakan dutse haka ne.
Bari in ɗau ra'ayina ga masoyi katarina da nakan ja shi jikina, na rubuta shi a raina. Ahadin jalla gwanina, ka cika min kudirina, ya kasance a mijina, in ya gushe zan faɗa da wani.
He decides to take the bull by the horn to wipe away her tears. Zubaida.
Saurayin Zubaida ne kafin ta yi aure. Wanda ya shiga tsakanin wallahi zai ji kunya. Kuma saurayina ne.
Saurayin Zubaida.
Dark secret starts tumbling out of the closet and deceits, jealousy, hatred, and obsession takes effect.
Ba zan iya jure rashin ganin ka ba.
Kin kusa me ke cewa?
Who uses who? Who succeeds over who? Who dies and who lives? Wanna find out? Get a copy, watch the game, and take the lesson. Zubaida.
Daga nan ban sake jin shi ba.
Ahmad, ka taimake ni, wallahi tsoro nake ji.
A Karzo FSA movie. Executive producers Sakina Abdullahi and Salahuddin Ibrahim.
Da gaske ne maganar da nake ji cewa wai an kawo sadakin ki jiya?
Da gaske ne.
Da gaske ne.
Assistant Director Awal Y. Abdullahi. Story and screenplay Habun Hajia. Producer Habun Hajia and directed by Sunusi Oscar 442.
Ina gani kamar abokina shi ya fi kowane namiji sa'a a wannan duniyar da muke ciki, da ya dace ya samu nagartacciyar mace kamar ki.
Kana da kuɗin da zaka kula macen da ta fi ni ma.
Samun kamar ki ba kuɗi ba ne, sa'a ne.
Ina son mu haƙura da magana auren mu.
Hasina, wai lafiya kuwa? Kunnuwanki suna jin abin da bakinki suke faɗa kuwa?
Sanji, ka haƙura kawai.
Lalle Hasina baki da imani. Tun a baki azabtar da shi ba sai yanzu da aske zo gaban goshi.
Komai ya yi zafi maganinsa Allah, kowa ya yi da kyau zai ga da kyau. Duk wanda ya sanya wa gidansa wuta, tilas ya san yadda doka ke daraja.
Abdulmajid.
Anya Mustapha zai iya yin tasiri a kanta kuwa?
Ko shakka babu, Mustapha zai iya tasiri akan Hasina.
Ba Mustapha ba ne.
Gagarumin sabon shirin ƙasaitaccen kamfanin MD Films Nigeria Limited.
Abdulmajid.
Daga Allah ta yafe min duk abubuwan da na yi mata a duniya, ta yafe min saboda na san cewa ni ba zan yi tsawon rai a duniya ba.
Subhanallahi, kamar me yasa kake faɗan irin wannan magana?
Mutunci fa madara ne.
In har ya bare ba a kwashi.
Abdulmajid.
A daina ganin kankantar allura ƙarfe ce, to ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ranar wanka ba a boyanci, ranar kuskure ba a ne, rigar mahasada wawa ke sa.
Ni fa akwai wanda nake zargi.
Wa ke zargi?
Wannan abin da ka aikata mummunan kuskure ne wanda har iya rayuwanka ya zama tabo a gare ka.
Dan Allah kai.
Bisa dukkan alamu biri ya yi kama da mutum. Idan za ka gina ramin mugunta, gina shi ga Abincin dodo yakan ci shi.
Dan girman Allah ka taimaka.
Abdulmajid.
Labari da tsarawa Hassan Toran Giwa, shiryawa Abba Sadu, mataimakin mai bada umarni Abba Dambazau, bada umarni Inusa Mu'azu.
Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Kamar wannan ba masoyinka ba ne ba. Maƙiyinka ne.
Kada ka ta mana ta.
Kada ka sake a baka labari. Tare mu a kasuwa.
Ta yaya zan daina kuka? Matukar idanuwa na za su ringa kallon da halin da mama take ciki.
Addu'a ya kamata mu yi mata.
Ya jikin nata?
Mama ki yi magana. Jamila. Sannu. Jamila. Ta yaya ba za mu damu ba? Jamila.
Ina sauraron ka likita.
Alhaji, wace ce Jamila?
She's my second wife. Matata ce.
Babu wani sunan da take ambato face sunan Jamila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai alamun tambaya a tattare da ita wannan Jamila.
Maki tashi. Maki tashi.
Ya aka yi?
Mata tashi.
Allah ya mata.
Ƙarya kike yi munafuka, makira algunguma. Wallahi kin san komai kuma komai ya faru ke ce wallahi. Kai mu za ki raina ba hankali. Baki san wace ce ni ba ko?
Tsakaninmu da ke sai dai Allah ya isa.
Gaya min menene ya faru? Ta mutu.
Sun taru suna yi mata kallon biri, ita kuma ta nemi su kallon bishiyar hawa, amma a juri murza matankaɗi sai shiga tu. An juya ta dambu taliya, amma kalmar ta ɗaya, ba ni da laifi.
Wallahi ba a hayyacin kuke gaya min irin wannan kalmomin ba.
Sai dai ke ce kike hauka tunda har kike sanadiyar mutuwar mahaifiyarmu.
Rashin sani ya fi dare duhu.
Me mahaifiyarmu ta yi miki?
Tun da aka kawo ta, babu sunan da take ambata sai naki.
Na shiga uku.
Amma dan Allah mai baiwa Allah nan taimaki Jamila, kika mata abin da kika mata.
Na rantse da Allah zan yi rantsewa da Qur'ani idan za ku bani dama ba.
Na san ba cikin hayyacin ki. Na san ba to kike. Ina so ki sani Jamila. Na tsane ki. Na tsane ki Jamila.
Ba ni da laifi daga kamfanin Bono Movies.
Wai me isa wasu matan ba su da imani? Babu wata mace a duniya da zan sake yadda da ita ba maki.
Na shiga uku.
Baki shiga uku ba Jamila. Ai ko ɗaya baki fara shiga ba tukuna. Wallahi har ɗari sai kin shiga.
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ba ni da laifi.
Me yasa zan aikata haka? Ai uwa ta gari ita ce abin haifa.
Ban taɓa ganin muguwar uwa irin ki.
Asirin ki zai tono.
Wani sirri ne wanda ba zan iya tona shi ba.
Domin wallahi ba zan bari jinin matata ta tafi a banza ba. Kin ji na gaya miki.
Duk kun dora maka ran tsana a gidan nan, kun tsane ni.
Yanzu nan Jamila ke rashin imanin naki har ya kai haka.
Ne maka kama da wacce za ta iya kisan kai?
Ki ɗauki ran bul'adama amma kina faɗin ba gaira ba dalili.
Wannan abubuwan da kake Alhaji ba daidai ba ne.
Ba ni da laifi. Ga ta dai da azababban kishi.
Me zan muku ku yadda da cewa ba ni da hannu a cikin abin da kuke zargin na aikata?
Ba ni da laifi. Labari Aminu S. Bono. Tsara labari Abba Harara. Shiryawa Mudassir Isyaku Dutsen ma, mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis. Bada umarni Aminu S. Bono. Ba ni da laifi.
Ke ce mara gaskiya Jamila.
Wallahi da gaskiya ta.
To ai barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Ta cuci ƙuruciyarmu, sannan ta watsa mana farin cikinmu, sannan ta jefa zuciyarmu cikin baƙin ciki da takaici.
Ba ni da laifi.
Ina fatan dai kai ba makaho ba ne da idan ka kana gani sosai. A ina gani. Ni ina gani kowane abu. Idan kana gani ya kamata a ce daga shigowar ka gidan nan ka gane cewa gidan nan ba gudan kuɗi ya kasa aka gina gidan nan. Sannan kuma gidan nan gidan alfarma ne. Yanayin rayuwar da muke a gidan nan daban yake da yanayin rayuwar ku. Ya kamata ka san cewa Allah ma ya bambanta mu da mu da ku.
Idan har zan yi tunanin cewa zan zo in saisaita mu zama ɗaya mu da ku, to gaskiya zan zama na yi sakarci.
Gaskiya ne. Na ji daɗi da kake tunasar da ni abubuwan da na sani. Tuni. Na gode. Ci gaba, ci gaba da maganarka.
Ya kamata ka san cewa a gidan nan ba mu da masaukin talaka balle jinin talaka. Ka gane ai. Idan kuma ka tsaya ka kalli ƙanina Hamis, za ka fahimci cewa an ciyar da shi da kuɗi, an shayar da shi da kuɗi, an tufatar da shi da kuɗi, an tura shi makaranta da kuɗi. Sannan kuma a halin da ake ciki yanzu, ina shirin yi mai tanadin da zai rayu cikin tarin
kuɗi. Tarin kuɗi. To, ina ka ciyar da kuɗi, aka shayar da shi da kuɗi, aka kawai da kuɗi da sauransu, to rayuwarsa ai kaga cikin kuɗi ne.
Yanzu idan ba za ka damu ba, ina so ka ɗauki ɗayarka ku fita ku bar gidan nan, fita daga rayuwar ƙanina har abada.
Abin da ke so magana guda biyu ce. Ɗaya, in ka shiga don Allah ka yi haƙuri ta zo mu tafi.
Sai dai kuma ina ganin fitowa zai zama da matsala a gare ta saboda ka san ai masaka ce. Me zai hana ka zo kai mata jagora?
To, na gode a da kai mana wannan bayanin. Ina so ka sani wannan yariya Majalatu ya ce a gurina, ya ta ce tana ce da kyau. Da tunanina da fahimta ta, ai ka san komai biyu ne, ko magana ne i da a'a, haka ko ma me zaka guda ɗaya da dama da hagu, to sai na bi daman, sai na zaton ita ce tafi daidai a nan gidan, to ashe a nan gidan hagun ne tafi daidai. To ba komai, kamar yadda ka sani wannan yariya take cikin makanta, ba da makanta aka haife ta ba, Ubangiji Allah ne ya dora mata wannan makanta, ta zauna ta haƙura, muka zauna tana dariya ana wasa da ita tana dariya, ta yi haƙuri ta kai yanzu ta kai haka, ta haƙura. Ko kuma kaka gaya masa abin da ka gaya mu, turo ta kawai ta zo mu tafi.
Ba za ta iya fitowa ba, da ka zo kai mata jagora ina ganin za ta fi samun.
Ai Allah na nan, Allah na nan, Allah na nan. Yau, a shi ba shi daga nan. Ya isa, ya isa, tare ki koma. Ya yi, na gode.
Jamila, kar ki faɗa mishi abin da ya faru, saboda ba na son ya sa damuwa a ran shi.
Kuma ci kuma. Yunus, yau.
Ba zai gane abin da na yi wa rayuwarsa ba yanzu. Sai a can gaba tukuna zai gane cewa ba ƙaramin mutunci da daraja na nema wa rayuwarsa.
Gaskiya dai baka kyauta ba, domin ka cutar da rayuwar da ba su suka zaɓa wa kansu ba. Ya kamata ka zauna ka yi tunani a kai.
Wannan shine abin da ya faru. Shi yasa ran anti ya ɓata matuƙa. Dan ba ta son abin da zai sa su samu matsala ita da yaya.
Ba da ita kaɗai za su samu matsala ba. Ni ma yanzu ina ganin lokaci yayi da ya kamata na sanar da shi cewa na san fari da baƙi. Kuma na isa na mallaki komai nawa ba tare da hana sawa ko hanawar wani ba.
Me kake shirin aikatawa ya Kamis?
Abin da ban taɓa tsammani ba.
Ya Kamis, ya Kamis, ya Kamis!
Ka zo ka bigin ne?
Idan baka yarda da tarbiyyar da ka bani ba, to ta yaya za ka yi tsammanin haka daga gare ni?
A irin tarbiyyar da na baka babu fusata da irin wannan kallon da zuciya da kuma zuwa ka tunkari mutum a haka.
Kai ma a cikin tarbiyyar da iyayenmu suka bamu, ba su nuna mana gori da cin mutunci abu ne mai kyau ba.
Ba za ka gane ba, saboda kai ne duk abin da na yi.
Dakata! Kada mutuncinka ya zube a idanuna a matsayin maƙaryaci maci amana. Kuma ƙarya ne ka ce saboda ni kake yin wannan abu.
Kar ka sake ka ce za ka raina ni. Kai yanzu haka yi tsaurin irin da za ka iya zuwa ka tunkare ni kana yi min magana da irin wannan sigar. Waye kai? Yaushe ka kai? Tambayi ka nake.
Kada ka damu, ban isa ba. Dama ni tuntuni na daɗe da gane cewa rayuwata ba za ta jeru tare da taka ba. Saboda na gane cewa na kai adadin da zan iya tafiyar da rayuwata a yadda na so. Don haka, ka je ka ci gaba da wulaƙancin da kamar yadda ka yi ma Murjanatu.
Ina za ka je yayi Kamis?
Ba za ka hana shi ba? Ka mishi magana mana.
Akan me zan mishi magana? Waye shi? Ya har ya isa? Saboda zai tafi akan wata mace in bi shi ina roƙonsa? Bai isa ba. Ba zan kuma roƙe shi ba.
Ta za ta fi maka alkhairi. Saboda ita kaɗai ce za ta dakatar da ni daga abin da zuciyata take raya mun na yi a kanka.
Idan ka cika sunanka Kamis, abin da zuciyarka take raya maka ka yanki. Kai yanzu, ka ji ko? Banda shashasha wanda bai san abin da yake ba saboda wata ta yaudare ka shine zaka bata rayuwarka. Aikin banza, aikin wofi.
Ka ci gaba da gode wa Allah da har zan bar gidan nan ba tare da na ɗau matakin da zuciyata take raya mun na ɗauka a kanka ba. Kuma zan je na gaya musu cewa ni ba kai ba ne.
Haka ne, kai ba ni ba ne, dan ni ba zan iya wannan shashancin da kake ba. Ka ji ko? Amma ina so ka san wani abu ɗaya, idan har ka sa ƙafa ka bar gidan nan, ka bar gidan nan kenan har abada, ba ni ba kai.
To ai kai yanzu ka yanke haka. Ni dama tuntuni na riga na gama yanke hukuncin, babu ni babu kai. Babu hali irin naka, mai irin hali irin naka ma ba ni ba shi.
Kasim, Kasim.
Ina za ka je? Mu je ka kwana a gidanmu, domin ko na san ba za ka saurari kowa ba a wannan yanayin da kake ciki.
Ba na buƙatar ɗawainiyar kowa ko wahalar kowa a kaina.
Me yasa?
Kai dai kawai in za ka zo mu tafi, ka zo mu tafi, ka zo mu je in sauke ka.
Kaga tafiya ta. Kamis, bari in faɗa maka wata magana. Abin ya bani mamaki. Yanzu kai da ka biyo ni nan kuma ka zo kana sallama da mu? Wallahi ban taɓa zato ko tunanin cewa irin kama ba kai ba za ku tako da ƙafa ka zo ƙofar gidana. Da irin abubuwan da aka yi mun, cin mutuncin da aka yi mun, da yankan ƙaunar da aka yi mun, da tozarta ni da ɗan uwanka yi mun. Sannan ka kamo hanya ka zo ka biyo ni nan gurin, da wace ka zo? Ka zo ka ƙarasa ni ne?
Ba haka ba ne.
To,
Wallahi duk abin da ya faru ba da sani na hakan ya faru ba.
Kai kakka bai da ni wani wanda ban san abin da nake ba kuma kaina ya cushe. Don ka gani ni ban da abubuwan da aka ƙirga kana da shi. Kakka ɗauke ni wawa sha sha sha. Ya za ka ce kai ba ka san abin da ya faru ba? Ka ce baka san me aka yi ba, baka san me ba, me duk baka sani ba.
Ka yi min rai, Ka fahimci ba zan iya rayuwa babu Murjanatu ba. Murjanatu ta zama min wani ɓangare na rayuwa da ba zan iya komai ba sai da ita.
Kana bani mamaki na cewa in haƙuri, in haƙuri. Kamis. In haƙuri da wacce cikin abu guda da yawa, guda huɗu ne ko uku. Da yadda ɗan uwanka ya nuna min ni ba kowa ba ne. ‘Yata ma ga yadda take. Don hafushi ne da Allah. Don ba ne ta haka ba. Amma sannan ka biyo ne kuma yanzu. Kamis, ka gani nan a waje? Zan tattara in koma cikin gida in je in kula da iyalina da ‘yata. In ƙoƙarin yadda zan je kwadugo in samu abin da za su ci. Ba za su shiga cikin gidan irin ku ba. Wallahi ka tashi ka bar nan ƙofar gidan. Kafin kasa sarrafa zuciyata da fushina da bacin raina. Ban san irin abin da zai iya faruwa ba. Idan ka ci gaba da zama da sauransu. Kofar gidana ne, mallaka ta ce, gidana ne kuma. Amma fa ka duba ba irin gidan da kuka ba bani gidan da zan zauna ba. Nawa ne da yumɓu da ruwa da laka na haɗa akai ko? Ka tafi, wallahi bar ka tafi. Ban san abin da zai iya samu ka ba. Kai. A Kamis. Ba yi niyan don wai na zo ne maka wani magana ba, ko da kwana 1000 za ka yi a nan gurin. Ina tabbatar maka da wannan magana. Kana ji na kyau? Dalilin dawowa na roƙo da ‘yata ta yi, ta kasa cin abinci, ta hankalinta ya tashi. Saboda haka na dawo gurinka, duk in gurinka in ma magana.
Na gode baba. Amma don Allah ina so ka bari na ga Murjanatu.
Ah, Kamis, zan iya bari ka ganta, amma fa kar ka manta da wani abu guda ɗaya. Ba don wai don kai farin ciki ba ne, zan batta ne ta ganka ka ganta domin farin cikin ‘yata, ina ga maka.
Kamis.
Na'am Murjanatu.
Na ɗauka ba zan sake ganin ka.
Ki daina wannan magana Murjanatu. Ko da bangon duniya kika isa, ba zan bar ki ba. Ban isa na mallaki ƙarfin zuciyar da zan iya haƙura da ke ba.
Na ji daɗi Kamis. Na ji daɗi da ka zo inda nake. Ka tabbatarwa da duniya ba ni kaɗai nake son ka ba. Ka tabbatarwa da duniya kai ne masoyi na gaskiya yadda nake faɗa. Zo mu shiga ciki.
Jinina ba zai taɓa amfanar da ni komai ba ba tare da ya haɗu da na Murjanatu ba. Ban mallaki idanu da furucin in zo in same ka in baka haƙuri ba, saboda tsananin cin mutuncin da yaya ya yi maka. Saboda duk abin da ya yi, ban san zai aikata hakan ba.
Haka ne, ba kai ba ne, ko a kalamunka kana da bambanci tsakaninka da shi.
Ko da ka bani haƙuri, ba zai amfani ka da komai ba. Idan ni cikakken ɗa ne na sunna, ba zan taɓa barin jinina ya haɗa jininku ba, kamar yadda ne wa ɗan uwanka alƙawari.
Don Allah ka yi haƙuri baba. Kuma ni ma kaina yanzu ba ma tare da shi. Saboda haka ne na bar komai nawa na haƙura da shi. Na zo gare ku domin ku fahimce ni cewa ni ba shi ba ne.
Ha? So kake ta auri wanda bayi da dangi? Ka koma can ka je ku daidaita kanku da kai da ɗan uwanka. Amma fa ka sani, ko da kun daidaita kanka da kai da ɗan uwanka, to shine ma zai nuna mana cewa Murjanatu ba za ta taɓa komawa wurinka don ka aure ta ba. Mun riga mun yi alƙawari da ɗan uwanka.
Ka daina yaudarar kanka, ka ɗauka cewa kai na ɗaya daga cikin masoyan Murjanatu. Ke, wani dalili ne ya kika sa kika roƙe ni? Na san dai ba za ki manta da yadda muka rabu da danginsa ba, da yadda aka ci mana mutunci, aka tozarta mu. Amma duk da haka ban nuna miki ko kaɗan a fuskata.
Bai kamata ban roƙe ka ba, baba. Amma ban san me yasa na biye wa zuciyata ba, na ji ina so roƙe ka akan Kamis.
Me kika hanga? Ga wanda ƴan uwansa gaba ɗaya kaka ba sa son ki, ba sa ƙaunan ki. Ko kin sare ne? Me kika hanga da cewa dalle zai sai kin same shi?
Ba haka ba ne ba, baba. Ka koya min kamun kaina ne, kuma ka koya min ganin darajata ne, kuma ni na san da haka.
To wai an tambaye ki, to wai me yasa ma kike roƙona akan Kamis?
Saboda ya nuna min ina da daraja inda ba wanda yake ganinta. Ya nuna min soyayya inda ba wanda ya damu da ni. Ya ji ya gani ya koya min abubuwa wanda a wajensa kawai zan same su.
Na yadda za ka auri Murjanatu, amma akwai sharaɗi.
Na gamsu, kuma zan yarda da dukkan sharaɗin da za ka faɗa min.
Murjanatu ya ce, kaman kowace ya wanda iyaye ke ƙaunarta. Ni uban Murjanatu ina son ta, mahaifiyarta tana son ta. Saboda haka, sharaɗi na su ne, ba za ka rayu da dukiyar da aka goranta mana a kanta ba. Ba za ka yi amfani da wannan kuɗi na yayanka ba. Idan kana son Murjanatu, sai ka tafi, ka je ka nemi naka da kanka, ka samu kuɗinka, ka samu naka dukiyar, ka zo da su sannan a aura maka Murjanatu da shi. Kuma ka sani, daga yau ba za ka ƙara ganin Murjanatu don ku kuɗa da ita ba, ba za ka yi magana da ita ba, sai ka dawo da dukiyar kanka. Na gama magana ta shi kenan.
Ka dai masa nasiha, injiniya. Wataƙila ya ji naka. Dan ni ba inda ban yi ba, ba kalan nasihan da ban masa ba, amma bai ji ni ba. Kuma ni burina ya ɗauki nasihan ko zai fita daga cikin wannan tunanin da yake yi.
Kin san tunanin da nake? Kuskuren da na yi har na rasa Kamis.
Kada kanka ka nema ka jawo kanka cikin wani nadama da kake neman kai. Saboda yanzu gashi haka nema ka ɗaura kanka cutar hawan jini. In ban da kai, wa ya gaya maka cewar tsakanin talaka da mai kuɗi akwai wani bambanci ne? Ko an gaya maka nakasashe da mai kafa akwai wani bambancin jin daɗin rayuwa ko jin daɗin wani nutsuwa?
Kina ɓata zuciyarki na a banza, da kin fitar da ranki a kansa. Kawai ka je ka samu kuɗi na aure, shekara guda kenan ba labari. Kina ɓata lokacinki kawai.
Baba, Kamis zai dawo. Sai dai idan ba shi da rai.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Kamis. Kamis.
Na'am, Murjanatu.
Ina ka tafi ka bar ni? Ka san ko irin damuwar da na shiga?
Ba barin ki na yi ba, Murjanatu.
To ina ka shiga?
Na tafi ne domin na cika burina akan aurenki. Na tafi ne domin na je na nemo kuɗaɗen da zan aure ki. Sannan kuma wani abin jin daɗi shine ina ɗaya daga cikin waɗanda gwamnati ta tallafa ta ba wa tallafin kuɗi a wannan shekarar na noma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka.
To ina baba?
Ya je kasuwa amma ba da daɗewa ba yanzu zai shigo gida.
Mai yiwuwa mamaki da rashin tsammani ya katange ki daga ƙarasowa inda nake.
Ina ga akwai su.
Haka ne. Allah ya sa babu tsana, ƙiyayya a dalilin ƙarasowar ki inda nake. Zan iya kwana ina kuka, kuma zan iya rasa raina ta hanyar neman hanyar da zan rushe wannan ƙiyayya.
Idan kuma ƙofofin duk a kulle suke fa?
Idan iska tana isa hanci a matsayin taimakon isarwa ga maƙogwaro, to zan bi ta duk ta yanda zan yi na haura domin ture wannan ƙiyayyar da kike mu.
Ka san kana yaudarar kanka ne? Ka san kana daga cikin mutanen da suka fi kowa sanin halina? Idan na ce ba na son abu ba na son shi har abada, don haka ka daina yaudarar kanka.
Amincin Allah shi tabbata a gare ki. Ina neman alfarma, ki bani dama na ɗauke ki a motata domin ƙarasawa da ke inda za ki je ba tare da kin wahala ba.
Kana ci gaba da yaudarar kanka idan kana tsammanin wannan hanyar ita ta saka ka samu abin da kake so.
Ki haƙuri. Na san cewa abin da na aikata na yi kuskure kuma na yi nadama. Rayuwata ba za ta taɓa kasancewa a jere ba ba tare da na taɓa yi da ke ba. Ki haƙuri ki yafe ni.
A lokacin da ka rubuta tawa, ba kai tunanin zan shiga wani yanayi ba. A lokacin da ka cuce ni, ba kai tunanin ni mutum ce mai jini ba. Gaskiya Aminu, son kanka yayi yawa, ka rabu da ni.
Na sani cewa na cuce ki a lokacin da wauta da shashanci suka kwashe ni na aikata abin da ba daidai ba.
Ina ga baka manta halin da ka saka ni ba. Baka san yaya na iya rayuwa ba har na kawo inda nake ba. Bayan na rabu da kai, na haɗu da Kamis, kuma shi ma sai na ga yana soyayya da wata yarinya. Na ga ta fi dacewa da soyayya ta shi yasa na haƙura da rayuwata. Me yasa yanzu ka damu da tashin hankali bayan na jigata a rayuwata?
Ba haka ba ne. Da ina da damar da zan buɗe zuciyata da kin ga irin tsantsar gaskiyar da na dawo da ita. Da ina da ikon yin komai, da zan iya kashe kaina don ki gaskata da abin da nake tafe da ita. Sannan kuma na san za ki amshi soyayya ta a matsayina na mutumin da kika taɓa so a rayuwarki.
Yanzu me kake so?
Ki bani dama.
Ka dawo ka ƙara yaudara ta?
Insha Allah ba zan yaudare ki ba. Ina son ki tsakanina da Allah. Allah shine shaida.
Ka tabbata?
Na tabbata.
In na kawo ayi kire ki so dai ayi mana bai ko a samu yaduwar dausayi ko tumaki suna gwada wa junan su so to bare mu da an kai mu domin mu so kin ga giwa kafar ta tafi kowa faso to ashe so ba za mu kalli laifinsa ba. Ka kawo ayi kai dai ka kawo ayi mana bai ko a zuci da cire laulayi ko tumaki suna gwada wa junansu so to bare mu da an kai mu domin mu so kaga giwa kafar ta tafi
Ke tun da kin fi kowa ado, to ashe ni ba zan gani na kasa faɗi ba.
Ayi kai dai ka kawo ayi mana bai ko a zuci da cire laulayi, ko tumaki suna gwada wa junansu so.
To bare mu da an kai madobin so, kin ga giwa kafar ta tafi kowa faso, to ashe so ba za mu kalli laifinsa ba.
Kaga ko da mutuwa tana jiran lokaci, mai faɗa da hali shi ake yawa tsokaci. Dangana zana yi sanda duk ka kawo mace, sanda kuma baka da shi bi haƙuri bi bacci. Rayuwa dama yau zama gobe madaci, na amince za mu zama daɗi ko kunci. Zuciyata ka rikita ta, kai ne mahuta madafata.
Na aminta dan na fifita, rayuwata ta inganta.
In ka turo manya gidan ma'aure aka yi, zan yi murnar da ba zan kwatanta tamkar ta ba.
Bindigar tarwatsa zuciya haɗin katako, kuma ashe sautin so salon kiɗa sai danko. Babba babba ne tunda ya wuce yayi roƙo, ga farin so kyauta na baki hannu miko. Ga agogo duba da lokaci yayi ɗauko, ajiyar nan da na baki karki mance sako. Ɗauki sabo bar mai zambo, je ki ɗibo kada ki zaɓo.
Kafuran so, ni ma na kwaso, dan tukwicin so, dole sai so.
Ni a gona ke ce kike da babban kaso, kuma na san ba za na samu tamkar ki ba.
Ka kawo ayi kai dai ka kawo ayi mana bai ko a zuci da cire laulayi, ko tumaki suna gwada wa junansu so.
To bare mu da an kai madobin so, kin ga giwa kafar ta tafi kowa faso, to ashe so ba za mu kalli laifinsa.
Wai da Allah ne dalilin da yasa kake so sai ka aure 'yata?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba ke son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa bana so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono tono da baki taɓa tunani ba, yarki sai ta san komai game da
Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Shi ba ɗan gidan ba ne.
To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
Ta kai miki ai.
Ni ma haka na gani ya.
Don Allah ka yi haƙuri ka kwana ana.
Kin ke mata aure ce.
Aure ba abin wasa ba ne.
Yanzu ma wallahi sai da Allah.
Ina amarya.
Ye rangaɗi.
Na ce ina amarya. Ki na fito da rangaji, ga bai tuka gidan gaji. Yau za ki je gidan miji, ki taka kalau ki dan ja ajin kin ji gimbiya. Amarya. Ya amarya ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye. Za ki ta gidan masoyi share idanu ki bar hawaye. Da kin hangire shi kama amarya ban so ki kama ganye. In ki mance batun kawaye ki ɗau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye. Bikin yau farin ciki ya saki cikin dandazon masoya.
Ba ni ki mana ni Snapchat.
Wata da ganka ta ce tana son ka?
Saboda me?
Ka ji tsoron Allah.
Na'am.
Amana aka ba.
Wace ce ita?
Wani abokina ne fa.
Ya isa. Mu je ka ci abinci.
Na mako.
Wallahi baka isa ba.
Gida na ne fa, ni nake da iko da gida.
Kuma na fasa ɗin kai abin da za ka yi. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Wannan ai tozarci ne.
Dan me za a ɗaura maka aure baka faɗa min ba?
Wannan auren da ana wucin gadi ne.
Ke dallacin saurara, tsohuwar munafuka kwartaye masu neman mazan mutane. Oke, matar ta ce to take miki magana.
Allah bani Allah. Me haka? Ya take ɗaukar mun waya?
Da kunne na na ji yanzu mace ta bugo maka waya har tana ce maka wani baby. Wallahi ko ka ban wayan nan ko in fasa wayan nan.
In baki waya ta ki fasa?
Kwarai kuwa.
Kai.
Shi kuma zaman aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani.
Yanzu har zaki zarge ni a shi?
Kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka.
Kin ga, tsaya tsaya miki bayani.
Ya za ka gaya mun?
Amina, ki yi haƙuri.
Me dalilin ki na sace shi?
Wallahi ba ni na sace shi ba.
Wannan magana ba ta fushe ki ba.
Wai ina zaka je cikin daren nan ne?
Inna lillahi.
Kaina.
Suna yi masa kallon biri.
Raliya.
Addu'a aka ce kai mata, shi kuma ya nemi musu kallon bishiyar hawa.
Zafi ya dame ni, bani cin abinci, kuma bani shan ruwa. Ka taimaka mana ka fidda ni daga cikin wannan ramin.
Zan faɗa musu kuma zan san yadda za a yi in fito da ke daga cikin wannan ramin. Na yi miki wannan alƙawarin.
To ya kamata a yi wa tufkar hanci tun da wuri, idan ba haka ba kwaɓar za ta yi ruwa.
Ashe dama duk soyayya da kake mana ƙarya ne? Ashe duk alƙawarin da muka yi ba za ka iya cika shi a kaina ba?
Na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba ko da za ki riga na mutuwa.
Shi yasa tun da suka je suka binne ki nake ziyartar kabarin ki kullum, saboda ni ban tabbatar da cewa kin mutu ba.
Duk binciken da ya kamata a ce mun yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu gashi Allah ya fito da ni tunda kai ka gagara fitowa da ni.
Raliya daga katafaren kamfanin shirya fina-finan nan na One Family Productions.
Wallahi tallahi Raliya ta mutu. Barnan.
Zuciyar mutum kuwa akan ce birninsa. Ya auri goro zuciyarsa, amma a wani yanayi mai kama da auren zobe ko kuma takalmin kaza.
Mu je mu yi alwala mu zo mu yi sallah raka'a biyu.
Kai dai ka je kai.
Ke ba za ki ba?
Raliya.
A'a, haba, haba Ahmed. Lafiya ka shigo cikin gida babu sallama?
Inna, dan Allah dan Annabi ki taimaki rayuwata. Ki faɗa wa baba cewa Raliya bata mutu ba, da ranta aka binne ta.
In ba ka mutu ba, ba gama halittar ka ba.
Ka ji tsoron Allah. Wannan arziki da ka tara da gida da abin da kake juyawa, ina ka samo shi? Kuma wane ne waye ya ɗaure ya riƙe maka macijin kake wasa da bindin? Da kai nake magana fa. Kai ya kace ba inda zaka je, zaka faɗa ko ba zaka faɗa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raliya tare da gabatar muku da sabbin yankan rake, Raliya Muhammad tare da Ibrahim Sabon Yayi.
Shari zan maka wallahi. Ce dila dila ne kai. Buhu kake ba ma kulli kulli ba.
Ai daman na san za a rana.
Labari Jibrin Mega, tsara labari Ahmad Isa, shiryawa Abdullahi Abbas, ɗaukar nauyi Ambasada Ibrahim Sabon Yayi, ba da umarni Saifullahi Sabzo.
To Raliya bata mutu ba, bata mutu ba, na faɗa na kuma faɗa.
Raliya.
Bai san komai ba, na koya masa dabaru da salo na cin amana, sata, zamba cikin aminci, yaudara, kai har da kisan kai. Yau shi ne zai juyo ya ce zai sari hannun da ya bashi abinci.
Babu shakka kai mugun mutum ne, amma ina so ka sani cewa ko da ka kashe ita ce za ta tona ma asiri, domin za ta tabbatar da cewa kai ne wanda kai silan mutuwa ta.
Ya kamata ka ɗauki mataki a kai. Idan kai ba za ka ɗauka ba, wallahi tallahi ni zan ɗauka, sai dai duk abin da zai faru ya.
We need three things to be truly happy in this world: someone to love, something to do, and something to hope for.
Akuya akuya baya barin wani tabo ba tare da ya goge shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory ke gabatar muku da sabon ƙayataccen shiri. Fansa.
Ni ma kai na zaɓa, ka taho gefe.
To bend, to compromise, to give something up in order to gain something greater.
Wallahi sai Ummi ta faɗa cikin tarko na.
Wallahi da na san shigowa gidanka zai haifar da babban matsala tsakanin kai da matarka, da ban shigo neman taimako gurinka ba. Ka fita ka bar min ɗakina. Ba na son ka. Ba na son ganin ka. Na tsane ka. Wallahi idan baka fita ba sai na kashe ka.
Abin da yake ƙoƙarin aikatawa kuskure. Kada ki bari kishi ya ɗebe ke kai ki inda zaki je ki da na sani.
Zaki ya taro faɗan da ba zai iya ba, don wallahi sai na ga bayansa.
Fansa, Fansa, Fansa.
Fansa. Executive producer
Abdulrazak Sultan.
Producer
Abba Kabugawa.
Fansa.
And directed by Hussaini Ali Muhammad.
Fansa.
Rush and grab your copy.